Ni abin da yake bani mamaki, za ka ga mace tana yauƙi, ke ba kuɓewa ba, kuma ke ba karkashi ba balle kuka. Majoratin mata da yawa sun fito daga gidan mazajensu saboda namiji yana faɗa kina faɗi, ko kuma rashin ganin girman namiji. Majority na faɗa don ban ce duka ba, don ban san abin da ya fito da wasu ba. Da zarar kina so ki samu ki mallaki mijinki, ke ma ya miki abin da kike so, to dole tilas sai kin tabbatar da cewa namiji yana gaba da ke, kuma namiji a samanki yake, ke ce a ƙasansa. Wannan girman Allah ne ya ba wa maza. Da zarar za ki sa ƙafarki ki shiga gidan mijinki, to dole tilas sai kin tabbatar da cewa yana sama da ke, kuma wani abu ne ginshiƙi da Allah ya baki shi, dole sai kin masa biyayya kuma sai kin bi abin da ya ce. In har mijinki ya shigo, asirin farko da za ki fara yi, in har mijinki ya shigo kika ga ya shigo da ɓacin rai ko ya nemi ki faɗa, ya nemi ki shouting, to ya kamata a wannan lokacin in ba za ki iya cewa ya haƙuri ba, ki shiru da bakinki, ki sa kunne kawai ki ji shi, ki fahimce shi. In ya sauko daga bambamin nasa, sai ki je ki same shi. In har ke ce da laifi, sai ki same shi ki ce wane kaza, na yi kaza, na yi kaza, amma in sha Allahu zan gyara, ba zan ƙara ba. To ga macen da ta san me take yi kenan. In kuma ba ke ce da laifi ba, za ki ce masa gashi gashi ga yanda abin yake da ga yanda abin yake, shi ma zai fahimta. To tabbas kin yi abu na hankali kuma kina son zama da mijinki lafiya. Magana ta Allah, ya kamata a ce mu dinga yi wa mazajenmu biyayya a ko da yaushe. Faɗi in faɗan nan, mata da yawa suna waje. Faɗi in faɗa kuma ba namu ba ne ba. Gidajen mazajenmu makarantarmu ne, kuma mu mata ne a ƙarƙashinsu muke, dole sai mun tsaya mun durƙusa sannan za mu samu aljannanmu. Wallahi wallahi mata mu shiga hankalinmu. Wallahi mafi majoratin mata sun fi yawa a wutar jahannama. In dai har kana karanta Isra'i da Mi'iraji da wasu hadisai, sai sa aka ce wannan social media ɗin nan wallahi wallahi makaranta ce ita kanta mai zaman kanta, kuma darasi ne. Ya kamata a ce mu dinga amfani da wasu abubuwan na fikira da ake kawowa. Wallahi wallahi mu bi mazajenmu mu samu rahamar Ubangiji. Kuma ki dinga bin sa da addu'a, inda dama ma ki dinga azumi, kina da yara ki musu addu'a safe, rana, dare, duk sallah ki ne musu addu'a. Saboda wannan rayuwa da take faruwa a social media kaɗai kana ganin abubuwan da ke faruwa. Wallahi tallahi ka dinga wa mijinka addu'a in ya fita Ubangiji Allah ya buɗa masa. Har in kine masa biyayya, kine masa yanda ya kamata, ba kya raina abin da zai baki, ba kya raina dukkanin rayuwarsa da kuma ke kanki rayuwar da kike ciki, to Ubangiji insha Allahu zai azurta ku duniya da lahira, kuma zai azurta 'ya'yanku. Kuma wallahi ba za ki tsinci wannan abun ba sai a gaba, akan daga farko ma akan 'ya'yanki za ki fara tsinta. Wallahi akan 'ya'yanki su ne za su fara kyautata miki kafin lahira. Allah ya sa mu dace, Allah ya sa abu irin waɗannan. Dan Allah dan Annabi mu daina yin abubuwa kamar ba mu san me muke yi ba, mu da kanmu mutane. Assalamu alaikum.